Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A yau Asabar 26 ga watan Yuli ne Nijar ke cika shekaru 2 bayan da sojoji suka hamɓarar da Muhammad da Bazoum a daren jiya. Kuma shugaban majalisar sojan ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya gabatar da jawabi ga mutanen ƙasar. Wani rahoto kuma da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam mai zaman kanta, wato Human Rights Watch, ta fitar na zargin dakarun ƙasar Mali da sojojin Wagner da ke samun goyon bayan Rasha kenan da hannu a kisan Fulani a wani yanki na ƙasar ta Mali. Za ku ji cewa kuma a ƙasar Peru akalla mutane 15 ne aka sanar da sun mutu yayin da wasu 30 suka jikkata a jiya Juma'a biyo bayan wani hadarin mota. To ga labaran yadda muka same su, musuma dai da tarayyar Najeriya, inda a jihar Katsina da ke Najeriya ke na wani rahoto daga ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa, wato Medecins Sans Frontières, ke nuni da cewa sama da yara 650 ne suka mutu bayan fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki. Ƙungiyar, wacce ta fara aiki a Katsina tun a shekarar 2021, ta ce ta samu karuwar yara masu fama da yunwa sanadiyar rashin abinci mai gina jiki da aka kawo masu daga wasu cibiyoyi. Tsakanin watan Janairu zuwa Yunin shekarar nan, ƙungiyar ta MSF ta ce ta yi jinyar kusan yara 70,000 da ke fama da tamowa a jihar ta Katsina, ciki har da kusan 10,000 da ke buƙatar kulawa da ta dace daga likitoci. A jiya Juma'a ne kamfanin Dangote mai samar da siminti ya tabbatar da murabus ɗin attajiri kuma mamallakin kamfanin, ɗan kasuwa Aliko Dangote, daga matsayin darekta kuma shugaban hukumar gudanarwa na wannan kamfani. Wata sanarwa ɗauke da sanya hannu Antonio Jeshina, babban jami'in kamfanin ɓangaren sadarwa, jami'in ya karasa da cewa Dangote ya aje mukamin sani na shugaban kamfanin tare da yin ritaya daga hukumar, ta yadda zai mayar da hankali sosai kan matatar mai da ɓangaren da ya shafi hulɗa da gwamnati. Kazalika kamfanin ya tabbatar da naɗin Emmanuel Ikazobo, wani darekta mai zaman kansa wanda ba nazartarwa ba kenan, a matsayin sabon shugaban hukumar, kuma aka naɗa Hajiya Mariya Aliko Dangote ita ma a hukumar gudanarwa na wannan kamfani. A yau Asabar 26 ga watan Yuli ne Nijar ke cika shekaru 2 da sojoji suka hambarar da Bazoum Mohamed. A daren jiya Juma'a, Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar ta Nijar a jajibirin cika shekaru 2 a wani sako na rediyo da kuma talabijin. Wasu daga cikin manyan batutuwa da shugaban ya ambato sun shafi cikas da wasu manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da kawowa ga Nijar da ƙawayenta a fannoni da dama. Janar Abdurrahman Tchiani ya yi tir da abin da ya kira yunkurin rusa zaman lafiya da kuma haifar da fitina daga wasu 'yan sojojin haya kenan ɗauke da makamai. Wani rahoto da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam mai zaman kanta, wato Human Rights Watch, ta fitar tana zargin dakarun Mali da sojojin haya na Wagner da hannu a kisan Fulani da aka yi a watan Janairu na wannan shekarar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da rahoton ne a ranar Talata, inda ta zargi sojojin Mali da ƙawayenta na Rasha, wanda a yanzu ake kira Africa Corps, inda rahoton ya cikakken bayani kan yadda aka aiwatar da hukuncin kisa da kuma tilastawa ɓacewa Fulani da dama, inda ya nuna ta yadda ake ci gaba da cin zarafi da kuma ake tafkawa a yayin ayyukan sojojin haɗin gwiwa kenan a yaƙin da suke da 'yan tawaye, 'yan ta'adda, musamman arewacin ƙasar, kamar yadda wannan rahoto ya tabbatar.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Dakarun sa kai na RSF kenan a ƙasar Sudan sun kashe fararen hula akalla 30 a wani hari na kwanaki 2 da suka kai a wani ƙauye a yankin Kordofan da ke yammacin ƙasar, kamar yadda wani mai sa ido kan yaƙin ya bayyana a jiya Juma'a, yayin da rikici tsakanin dakarun sa kai na RSF da sojojin gwamnati yake ta'azzara. Cikin shekaru 3, Kordofan ya kasance wani muhimmin fagen daga inda dakarun sa kai ke neman ƙarfafa ikonsu a yammacin ƙasar ta Sudan bayan sun rasa babban birnin ƙasar, wato Khartoum. Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC sun samu wasu mutane biyu da suka jagoranci ƙungiyoyin sa kai na Kiristoci wajen kai hare-hare ga musulmai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. A haka kuma alƙalan sun yanke wa Alfred Yekatom hukuncin ɗaurin shekaru 15, sai kuma Patrice Edouard Ngaïssona shekaru 12 a gidan yari.
A ƙasar Peru, aƙalla mutane 15 ne suka mutu yayin da wasu 30 suka jikkata a lokacin da wata motar su ta kutsa cikin wani rami a yankin Juni na tsakiyar Andes na wannan ƙasa. A cewar gidan rediyon RPP, sama da mutane 60 ne ke cikin motar wadda ta saki hanya ta kuma fada cikin wannan rami mai zurfin mita 50. Rikicin kan iyaka tsakanin Cambodia da Thailand ya yi sanadin mutuwar mutane 33 a ɓangarorin biyu a kan iyaka, bisa ga sabbin alkaluma da aka samu ranar yau ɗin nan kenan, ranar Asabar, inda Phnom Penh ta yi kira da a tsagaita buɗe wuta nan take. Sai dai wannan takaddamar kan iyaka da ta daɗe tana ruruwa a ranar Alhamis zuwa faɗan da ya haɗa da jiragen yaƙi, tankokin yaƙi da dakaru na ƙasa da kuma harba makamai masu linzami. Yanzu haka dai, ba tare ɓata lokaci ba, ɓangarorin biyu kowannensu na zargin juna da haifar da wannan rikici. A yau Asabar kuma ma'aikatar tsaron Cambodia ta bayar da rahoton cewa an kashe mutane 13 tare da jikkata wasu 71 a ɓangaren Cambodia. Sai dai rundunar sojan ƙasar ta Thailand ta bayar da rahoton cewa an kashe sojojinta biyar a jiya Juma'a, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu zuwa ga 20.